Lamarin gidaje a Afirka abu ne mai matuƙar amfani, saboda a jimilla na bincike ya nuna Afirka ga baki ɗaya, lahiyar Afirka, akwai buƙata na gidaje kusan akalla ba ƙasar ba miliyan 53. To kuma Afirka ita ce lahiyar da aka fi samun migration, wato rural urban migration, wato ƙwarai ko zuwa birane. Kusan a kowane rana mutane fiye da 40,000 suna kwarara daga ƙauyuka zuwa birane. To wannan me yake nufi? Akwai buƙatan gidaje, akwai buƙatan sauran abubuwa na ruwan sha, lantarki da sauransu. To mu a institution ɗinmu, Shelter Afrique Development Bank, wannan taro zai ƙara ba mu dama mu tattauna, mu kuma ƙara samun haɗaka da ƙasashenmu na Afirka, saboda su wayannan ƙasashe dama su ne suka haɗu suka kafa wannan wuri. Kuma wannan dama ne saboda wani abu ne da babu institution guda ɗaya da za ta iya yaye wannan matsalan. Miliyan 53 namba ne mai yawa. So haka dole wannan haɗaka yana da matuƙar amfani. Kuma mu muna ganin wannan, mu muna kan gaba da tare da sauran ƙasashe, tare da sauran abokanan hurɗa, mu ga yadda za a yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tafi tare saboda mu yaye wannan matsala na gidaje a lahiyar Afirka. Yadda muke ganin wannan dama kenan na Afirka da kuma ƙasar Faransa. A dama ƙalubale a yanayin gidaje masu sauƙi, ai babban matsalar shine mu sami, mai zan ce, goyon baya daga ƙasashenmu na Afirka da suna bayarwa, kuma muna fatan za su ci gaba da ƙara bayarwa. Muna gode wa wannan dama da ƙasashen Afirka suke ba mu da suke muke tafiya tare. To amma muna roƙon za mu ƙara samun ci gaban wannan haɗaka. Kuma dama shi wannan abu, kamar yadda na faɗa, babu yadda za a yi kai kaɗai a matsayinka na institution ka iya cimma wannan muradin, sai an tafi tare. To alhamdulillahi, ƙasashenmu wanda su ne suka haɗu suka kafa wannan institution shekaru 42 da suka wuce, to muna ganin ƙarin taimakonsu da suke ba mu mai mu cima wannan muradi da muka sa a gaba. Kuma mu mun ɗaura niyya, mun ɗaura ɗamara mu ga yadda za a yi mu ƙara sa himma mu ci wannan abu da muka sa a gaba na samar da gidaje masu dama da sauƙi a ƙasashen Afirka.